أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. Sannan sai a gaya wa waɗannan azzalumai, sai a ce musu a zuku, sai ku ɗanɗani azabar khuldi, wannan azaba ta har abada ba fitowa ko billahi. Hal tujzauna, shin akwai abin da aka saka muku ne? Ai ba saka muku da komai ba illa bima kuntum taksibuna, sai miyagun ayyukan da kuka aikata da su ne aka saka muku.
ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka ahaq hu wa rabbi innahu lahaq wa ma antum bimu'jizin. Sai sake tambayan ka, suna neman ka ƙara bayani, ka ƙara, shin abin da kake waɗannan ko duk gaskiya ne? Cewa Allah ne ya aiko ka, cewa a bar bautan dodo, cewa in an mutu za a tashi, cewa in an bi ka za a shiga wani abu shi aljanna mai daɗi, in ko ba bi ka ba za a shiga wuta a sha azaba ba iyaka. Shin gaskiya ne? A haƙƙun hu, gaskiya ne maganar labarin? Kul i, ka ce eh, kamar yadda ake faɗa da Hausa i, da Larabci ma i haka ne. I a haƙƙu kuli wa rabbi, na rantse da Allah haka yake, gaskiya ne. Innahu wallahi la haqqun, duk abin da na faɗa muku wallahi gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da na faɗa gaskiya ne, duk abin da ya aikata gaskiya ne, duk abin da ya hukunta gaskiya ne, komai nasa gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma antum mu'jizina, kuma ba za ku ba inda za ku shiga ku tsere wa wannan azaba in ba ku bi ni kun bi Allah ba, ba inda za ku shiga ku tsere wannan azabar da nake faɗa muku.
ولو أن لكل نفس ما ظلمت، ولو أن لكل نفس ما كسبت.
Zalamat ma fil ardi laftadat bih.
ولو أن لكل نفس ما ظلمت.
ولو أن
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ظلمت ما في الأرض لافتدت به. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. In an je lahira, duk waɗanda aka yi musu gargaɗi ba su bi annabi sun zama musulmi ba, ko kuma sun bi annabin amma suna yin ganin damansu na son zuciya da shaiɗan, to in aka nuna musu azaba, da za a ce za a cika duniyan nan da zinariya, mil'ular da zahaban, a cika duniyan nan da zinariya ce duk tasa ce, amma ce masa ya ba da wannan zinariyar za a fanshe shi daga azaba, kai ko da yana da wani ƙari ma zai ƙara don a fanshe shi. Wasarun nadamata, sun ga nadama a fili, sun ɓoye a zuciyarsu don kar mabiyansu musu dariya, ko kuwa sun bayyana nadama da sun sani, da na sani. Malamai sun ce wai da na sani iri huɗu ne: akwai na yau kaɗai, akwai na shekara guda, akwai na iyakar rayuwa, akwai na har abada, Allah ya kiyaye. Nadaman sa rana ɗaya za ka yi tafiya ne, dakata a baka abinci, dakata, a ina sauri, dakata a baka abinci, a ina sauri.
Kai sauri ka bar cin abincin ka tafi, da ka je can inda yunwa ta kama ka nemi abinci ka rasa, sai ka ji da na sani, da na tsaya na ci abincin da aka cin nan. To shine da na sani na wuri ɗaya kenan. Da na sani na shekara kuwa, kai manomi ne, amma lokacin shuka sai kai tafiya, aka yi ta shuka baka nan, wannan shekaran dai baka yi shuka ba. To in kaka ta irin abin da ake samu da abin da kake samu ɗin nan baka samu, suka da na sani tafiya da na yin nan lokacin shuka da ban yi ba. To nadaman shekara kenan. Nadaman rayuwa gaba ɗaya kuwa, Allah ya haɗa ka da muguwar mata kuma ba a rabu ba, to shine nadamar rayuwa kenan. Nadamar har abada kuwa, kafirci ko zalunci wanda ba tuba ba, shi ne nadama kenan har abada. Duk Allah kiyaye mu. Wa asarru nadamata lamma ra'ul azab wa qudiya bainahum bil qisti. Allah ya yi hukunci tsakaninsu da adalci, hukunci irin nasa na gaskiya. Wa hum la yuzlamuna. Ka riga ka san dai inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an, kamar yadda makaranta bayanan kusa. Allah baya zaluntan bayansa da komai, duk abin da ya sa mutum shi ya rikito wa kansa abin, balle ma Allah yana rarragewa. Ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Duk abin da ka ga ya same ka na musiba na bala'i, to kai ka jawo abin, an rage ma kar ya faɗo maka duka.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق، ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard, ala inna wa'dallahi haqq, walakinna aktharahum la ya'lamun. Ala, haka lamarin yake. Ma fi samawati wa ma fi, duk abin da yake sama da ƙasa duk gaba ke ɗaya na Allah ne, mulkinsa ne, shi ke tasarrufi da komi, ikonsa ne, yana hannunsa. Ko bai hana ya mallaka waɗansu gidaje, ya mallaka waɗansu dabbobi, ya mallaka waɗansu garuruka, ya mallaka waɗansu ƙasa ba, amma duk dai mulkin da wanda aka ba ɗin da abin da aka ba shi duk mulkin Allah ne. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, ala inna wa'dallahi haqq. Ana nuna maka kai kar ka yadda ka rabu da Allah da aikin Allah don neman abinci. Duk abin da yake duniyan nan na Allah ne. Kar ka yadda ka rabu da Allah, ka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don neman kuɗi. Duk abin da yake duniyan nan na kuɗi yana hannun Allah. In ka shirya da Allah komai zai kyau. Ana nuna maka in mulki kake nema, kar ka yadda ka yi faɗa da Allah wajen neman mulki ɗin nan. Komai na sama da ƙasa na Allah ne, shi kaɗai ne mai bayarwa. In ya bayar ba mai hanawa, in ya hana ba mai bayarwa. Duk ana jawo hankalinmu ne, ana gaya mana abin da ya kamata mu ka rabu da komai ka kama Allah, to ka samu komai kenan. Amma in ka rabu da Allah, duk abin da ka kama baka samu ba. Ala inna lillahi ma fis samawati wal ard, ala inna wa'dallahi haqq. Idan musulmi ya tashi neman duniya, sai shaitan ya ce ya kana wannan abin da kake nema fa kayan mu ne wanda Allah ya sa a hannun mu, ka zo mu daidaita don ka samu. Ce ni ina musulmin daidaita shi, a'udhu billahi. Ina a to baka son duniyar kenan. To ina so mana, gashi na sa gaban na nema. To na ce ka zo mu daidaita, abu ne Allah riga ya sa shi a hannun mu, ka zo mu daidaita. To ai na daidaita da kai na jefar da addini na kenan. Ce a to ni din mai na jefar na samu wannan matsayin, ba addini na jefar na samu wannan matsayi ba, ka zo mu daidaita. Ja shi dai ba zai bi shedan ba, a'udhu billahi. Miye duniya har da neman duniya sai ya bi shedan, a'udhu billahi. Kai kana so kam, ina so mana, amma ni dai ba zan bi ka ba, kana shedan, ina musulmi zan bi ka ba. To shi kenan, yanzu abin da za mu yi, ka bani jinginar idonka da kunnenka da hankalinka. Tunda wancan ɗin bai yiwu ba, to ka bani jinginar idonka da kunnenka da hankalinka. To wannan kam zan iya. To sai aka miƙa, sai mutum ya miƙa wa shaidan hankalinsa da idonsa da kunnensa. In dai ya karɓi wannan jingina, kasa duniyar a gaba, neman duniyar a gaba, to duk abin da aka ga maka na gaskiya ba za ka ji ba, don kunnen baya nan, yana wurin jingina wajen shaidan. Ko duk abin da aka nuna maka na tsoro ko na abun mamaki ko na ikon Allah ba za ka gani ba, don idon ka yana wurin jingina a wajen shaidan. Ko duk abin da aka gaya maka wanda hankali zai kama, hankalinka ba zai kama ba, don baya nan, yana jingina wajen shaidan. Saboda haka ne kake ganin mutane akan neman duniya suka rabu da Allah, suka rabu da addininsu.
Ka ji mutum ya ce, wallahi ni abin nan da na sa a gaba, in dai aka ce ga abin da zan yi in samu wannan abu, ko menene, ko muninsa zan yi. Abaran kai da dai kana musulmi, ka tuba a tuba ne. Allah ya kiyaye. Mai da hankali, abin da yake gaban mu mai ƙarfin gaske ne. Allah ya kiyaye. Ala inna lillahi ma fi samawati wal ard, ala inna wa'dallahi haqq. Ka sani kuma alƙawarin Allah na gaskiya ne, cewa man amila salihan fali nafsihi wa man sa'a fa alaiha. Duk wanda ya aikata alheri, alheri na nan yana jiransa. Duk wanda ya aikata sharri kuma sharri na nan yana jiransa. Wannan shine alƙawari. Ka san wannan alƙawarin ga gaskiya ne. Walakin aksarahum la ya'lamun, amma yawancin mutane ba su san haka ba.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa yuhyi wa yumit wa ilayhi turja'un. Huwa shi Allah nan, huwa shine yuhyi mai rayawa, wa yumitu shine mai kashewa. Wani kuma abin da yake yasa yake jin tsoro, wato ba wai neman kuɗi ko neman mulki ba ne, yana tsoron kar a kashe shi ne. Ya Allah shine mai kashewa, shine mai rayawa, ba komai. Ka bi Allah, duk abin da ya same ka ya same ka can wajen Allah, ba komai. Huwa yuhyi wa yumiit wa ilayhi turja'un. Da ƙarshe kuma kowa zai koma ga Allah ne a nuna masa irin aikinsa. Ya kamata ka yi kyakkyawan aiki, ka samu kyakkyawan komawa wajen Allah.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Ubangijinmu ne ke kiranmu da wannan suna, ya ku mutane. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wato annabi da alƙur'ani. Wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Wa shifa'un lima fis suduri, kuma an kawo muku magani mai warkar da ciwon da yake cikin zuciya. Wa hudan, an kawo muku shiriya. Wa rahmatun, an kawo muku jin kai, liqaumin yu'minuna, amma ga mutane masu imani. Anan mau'izatun min rabbikum, wa'azi daga Allah Ubangijinku shine maqamul Islam. Wa shifa'un lima fi suduri shine maqamul iman, wato an gyara zuciya kenan da imani, an warkar da duk miyagun cuta na girman kai da abubuwan da ba a so na kafirci ko fasikanci ko zalunci, duk a cikin zuciya suke kamun su fito wajen gabobi. An gyara su saboda imani, maqamul imani kenan. Wa hudan wa rahmatun, da shiriya da rahama ko maqamul ihsani kenan. Don inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Ga shari'a kenan, ga dariƙa, ga haƙiƙa a cikin aya ɗaya. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum shari'a, wa shifa'un lima fi suduri dariƙa. In ka istighfari da yawa, ka yi salatin annabi da yawa, ka yi la ilaha illallah da yawa, zuciya za ta warke. Dama Ubangiji ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa khaba man dassaha. Yace ya rantse da ikonsa da ya halicci dan adam, zuciyar dan adam. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, yayi mata ilhamin fajirci da ilhami na tsoron Allah, sai wanda ta ɗauka. Wanda ta yi sa'a ta ɗauki na ilhama na tsoron Allah, to sai a gyara ta, a wanke ta, sai ta zama ta ji tsoron Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah, sai ga mutum yana samun ilimi daga Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in ka ji tsoron Allah, Allah da kansa zai baka ilimi wanda babu shi a bakin malamai ko a littafi. Kuma gaskiya ne ilimi, shi na kiran ilimin ilhama. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, na tsoron Allah kenan. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In ko na fajircin ne, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in datumuhum innakum la mushrikun. Sai kai aboki da shedanun mutane, su hada ka da shedanun aljannu, su yi taimaka wahayi a cikin zuciya, wasu wasi da Allah rabu da malam, wai sun ce kaza, da Allah su din kaza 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 kaza, sai su kawo jayayya yadda za su rushe gaskiya. To ka riga ka gamu da wahayin shaidanu kenan. Wa inna shayadina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Maganan dariƙa, Shehu Dan Fodiyo shine yayi mana tajdidi a wannan ƙasa.
Shi shehun ɗariƙar Ƙadiriya ne. Ƙaninsa Abdullahi shehun ɗariƙar Ƙadiriya ne. Ka duba tasawufancinsa da ma'arifarsa a cikin littafinsa Minanul Mannani. Ɗansu, wato ɗan Shehu Ɗan Fodiyon, Muhammad Bello, shi shehun Ƙadiriya ne. Da ƙarshe bayan Shehu Ɗan Fodiyon zuwan da ya ajiye Umar Futi a Sokoto, ya karɓi Tijaniya. To a nan duk mutumin da yake cewa ɗariƙu kafirci ne, to bai sani ba ne, domin komin iliminka akwai ilimin da yake sama da naka. Wa fawqa kulli zi ilmin alim. Idan mutum ya faɗi haka, dukkan ɗari, domin na jana faɗa a cikin tafsiri ana ce ɗariƙu kafirci ne, ga aya da ta faɗa, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'us subula. Wannan ba gaskiya ba ne. Wai a duba sharhin littafin kaza kaza, duk an duba ba za a samu maganar ɗariƙa ciki ba, sai dai milal da Nihal. Saboda haka sai mutum in za ka iya magana ka ce masa, algata malam, shi kam duk abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu ka haddace shi, ka san shi, ko akwai wanda baka sani ba? Idan akwai wanda baka sani ba, to ɗariƙa ta waliyai tana ciki. In ko duk ka sani, duk abin da baka sani ba ƙarya ne, babu shi a musulunci, to wannan kuma kai ga dai babu ne a duniya, ba a taɓa yin irin ka ba. Wanda duk ilimi na addini ya san shi ba, ba a taɓa yin irin ka ba. Kowa dai Allah ya sanar da shi abin da ya sanar da shi, wanda bai sanar da shi ba shi ya fi yawa. Wa fawqa kulli zi ilmin alim, komi ilimin ka an fi ka ilimi. Saboda haka a bar mutane su zauna lafiya, a daina kafirta su. An yi magana, an yi magana, amma har yanzu ba a daina ba cewa ɗariƙu kafirci ne. Ga aya ta faɗa, wa anna haza sirati mustaqim fattabi'uhu subula. Ga kuma innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta fi duk wannan ba a fassara ayar yadda take wajen malamai ba, wajen makiya waliyai haka take wajen su, su da yake dama suna kin waliyai, suna kafirta su. Amma ilimin duk duniya babu inda ake samun haka in ba Najidu ko kuwa rassunsu a cikin da suka watsu a duniya ba. To Allah bari mu zauna lafiya, kowane musulmi a bashi musulminsa. Abinda baka sani ba in ya dame ka, nemi wanda ka sani ka tambaye su. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Dama an ce ku tambaye mu ne, malaman mu za ku tambaya duk abin da ya dame ku. An ce duk abin da ya damu mutum ya tambayi malamanmu. Malamanmu su ne ahadu zikiri. Fasalu ahla zikiri, ba ce fasalu ahla shatmi ko ahla sabbi ba. Fasalu ahla zikiri. Duk abin da ya dame ku wanda ba ku sani ba, to ku tambayi malaman zikiri, ma'abuta zikiri za su gaya muku. Domin duk abin da aka nema a Ƙur'ani ba a gano ba, a sunna ba a gano ba, to in an koma wajen masu zikiri, ahlul zikiri, to za su gano shi a cikin Alƙur'ani, Allah zai nuna musu. An tambayi Imamu Shafi'i, ina kuka samu? Mun san dai alkitabu was sunna, to ina kuka samu kuma ijma'ul ummati? Kawo hujja, me hujjar ku ta ijma'ul ummati? Wace haɗuwan kan malamai? Don haɗuwan kan malamai ba nassi ɗaya ba ne, ba Qur'ani ake samo shi ba, hadisi ba, a haɗuwan kan malamai ina kuka samo shi? Imamu Shafi'i ya nema, ya nema, ya rasa, sai ya shiga halwa, yana karatun Qur'ani, yana karatun Qur'ani, yana sai ya zo ya tadda aya, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa manzon Allah bayan bayani ya zo masa da shiriya sun zo masa, amma ya saba manzon Allah, wa yattabi ghayra sabilil mu'min, ɗauki wata hanyar sa daban ba irin hanyar haduwan kan musulmi ba, nuwallihi ma tawalla, sai mu jibintan masa da abin da ya jibinta, shine na fita jama'a din, wa nuslihi jahannam, daga can sai mu tura shi cikin jahannam, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Sai gaya mutane, yau mun samu hujja, ga aya nan, wani shaƙiyar rasula, ita ce ayar hujjar gamuwan musulmi. Sai aka samu ko wani wuri annabi ya ce, la tattabi ummati ala dalala, al'ummata ba ta haɗuwa akan bata. Ita al'umman gaba ɗayanta masumiya ce, amma ba kowane mutumin ta ne masumi ba, ba za ta haɗu gaba ke da ta zama a cikin bata ba. Idan mutum ya ce duk ɗariƙun waliyai kafirci ne, to ba musulmi kenan a Najeriya sai shekara 30 ɗin nan da suka fito aka kawo wannan sabon addini, to nan ne ba zai yiwu ba. Ana duk duniya ana zuwa haji, kafiri ba a barin sai je haji. Malaman ɗariƙun su ne manya in an je taro wajen rabi'a. Saboda haka don Allah don annabi, idan abin da mutum bai sani ba kar ya magana a kai. Sai ka ji yana cewa Ni ba na son ceton kowa sai na annabi, ba na bin ɗariƙar kowa sai ta annabi. Ya aiko shugaban ƙasar nan kace ba karɓan kayan gwamnati sai a hannunsa, za ka sha wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallama me mutum ya tanada ce sai ya je wajen annabi tukun ya samu ceto. Ba ruwansa da sahabbai, ba ruwansa da waliyyi, ba shi dai wajen annabi kawai ke son shi da sannu. To da Allah don annabi bari mu zauna lafiya. Kowa ya yi karatu irin iyakan iliminsa. In an wuce iliminka, ko ka nema a gaya maka ko kuma ka yi shiru, kamar yadda sai na Umaru yake cewa la adri man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Saboda haka a tambayi manyan malamai, a je Sakkwato a tambayi littattafan Ɗan Fodiyo da littattafan Bello, a je Gwandu a tambayi littattafan, za a ga maganan ɗariƙu da yadda suke yabansu, da yadda suke takama da su, da yadda suke tarbiyya, yadda Ɗan Fodiyo ya sa ɗansa da Abdullahi ɗin tarbiyya, suka yi tarbiyya a hannunsu. A duba cikin Ida'un Nususi da sauran littattafansu. Ma an ce duk ƴan ɗariƙa kafirai, wannan babban magana ce.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Ubangiji ya ce washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Idan Allah ya yi maka ni'ima ko ya yi muku ni'ima, lalle ku gode wa Allah in dai da gaske kuke ku bayin Allah ne masu bauta masa. In ya muku ni'ima, dole ku yi godiya. Saboda wannan ayar nema aka sunnanta idan mutum ya yi aure ya yi walima. Manzo Allah da kansa ya ce aulim walau bishatin, kai walima ko da da akuya, saboda ka gode wa Allah. Da baka da mace, yau Allah ya baka mace, ka gode wa Allah, wannan ni'ima ce. Ko kuma da ɗaya ce ka yi samu ta biyu ko ta uku ko ta huɗu. In haka kuma idan mutum ya yi wani gidan da bai taɓa irinsa ba, ya kira ta ce mu zo mu a buɗe mini gidana. Haka kuma in mutum an naɗa shi sarauta, a yanka dabbobi, a sa rana, a ce za a bashi sanda, wato ya gode wa Allah, Allah ya bashi mulki. Am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad atina ala Ibrahim al-kitaba wal hikmata wa atina mulkan azima. Mulki abu ne abun alfahari, tunda Allah ya ba mutanen ƴaƴan jikokin Annabi Ibrahim wannan mulki. Ha kuma idan Allah ya sa ka sauke Qur'ani, a yi taro a yi maka sadaka. Sayyidina Umaru lokacin da ya ƙare haddan surar Bakara, ya yanka dabbobi, ya yi sadaka don murna. Ha kuma in za a yi saukar Ƙur'ani ko saukar tafsirin Ƙur'ani, abin da ya shafi Ƙur'ani, ko kuma Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya ce qul bi fadlillahi, fadlillahi a nan babban falalan Allah ba kaman Qur'ani. Don Ubangiji ya ce summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi zalika huwa al-fadlul kabir. Huwa al-fadlul kabir shine babban falala shi alqur'ani. Wa bi rahmatihi, rahmar Allah kuma shine manzon Allah. Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Abin da ya shafi manzon Allah shine abin da ya shafi Qur'ani ko ya shafi Maulidin Manzon Allah ko murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yafi kowanne ai murna da shi. Qul bi fadlillahi bi rahmatihi fa bizalika, saboda da wannan ne ya kamata falyafrahu, su yi murna, huwa khairun mimma yajma'una. Murna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, murna da alqur'ani ko saukarsa ko saukar tafsirinsa, ya fi duk abin da mutane suke tarawa na bikunkunan mulki ko bikunkunan wani abu. Ka san in an naɗa mutum babban makami a cikin gwamnati, mutane sukan taru su ce za mu karrama wane, ya zama kaza. Abin da ya samu nan ba shi kaɗai ya samu ba, dukkan mu ne muka samu, a taru a yi biki. To duk da abu wanda ya shafi wani abu ba manzon Allah ba Qur'ani ba, to Qur'anin nan da manzon Allah ne huwa khairun, shi yafi mimma yajma'una, da abin da mutane suke tarawa na kayan duniya. Saboda haka murna da aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban abu ne. Shehu Ibrahim yana ce shine bikin da yafi kowane biki a duniya gaba ɗaya. Shine bikin da yafi kowane biki, idin da yafi kowane idi a duk duniya gaba ɗaya, idin aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma misluhu min idi qad halla bil mawludi fihi mahalla zuhali. Shehu Ibrahim yana cewa kullum idi yakan zo ne bayan An ƙare wata, Allah ya ba da wata ibada, an yi sa'a an ƙare ta, sai ai murna a gode wa Allah. Mun yi sallah mako guda ranar Juma'a, sai mu mai da ranar godiyar Allah. Allah ya ba mu da mun yi sallah mako guda lafiya lau, sai mu gode wa Allah, mai da wannan ranar Idi. Haka in Allah ya umurce mu da yin azumi saboda girmama watan da Alkur'ani ya sauka, domin sauka Alkur'ani cikin watan Ramadana shi ya ba da, shi ya wajabta mana mu yi azumi a cikin watan don girmama watan da ya kunso mana Qur'ani ya kawo mana. Yana ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa man kana minkum, har zuwa ƙarshen shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas bayyinatin min al-huda wal furqan, har zuwa faman shahida minkum shahra falyasum, har zuwa wali tukmilu iddata wali tukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. Saboda ku gode wa Allah da ya saukar muku da Qur'ani a cikin wannan watan. Azumin watan Ramadana godiya ne na samun Alqur'ani a cikin watan. To ya tsammanin ka watan da ya kunso mana Annabi Muhammadu da kansa? To saboda haka abinda duk ya shafi addini shi komai girma a wurin Allah. Wa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ibrahim yana cewa ranar an yi sallah mako guda a gode wa Allah mai da wannan ranar ta ƙarshe Idi, Juma'a kenan. In an yi azumi, washe gari azumi ya ƙare, to in gari ya waye a fita bayan gari ai wa Allah kabbarori, ai wa Allah kabbarori, a gode masa. Wani tukmilul iddata wani tukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. Sune kabbarorin da muke yi na Idi na godiyan Allah. Allah ya saukar mana da Alqur'ani, ya umurce mu mu gode masa yin azumi. Mun yi azumi mun kare lafiya, mun gode wa Allah, ya zama ranar Idi. A kira taron duk duniya gaba ɗaya, ko ina aiko wakilai, a zo a ga garin da aka gina wa Allah ɗaki, a zo a ga garin da aka haifi Annabi Muhammadu, a zo a ga garin da aka saukar da Qur'ani, shine haji. Ana kiran kowa da kowa, wanda bai samu zuwa ba su turo wakilansu, shine haji. Idan an zo an taru, an ji an hau Arfa ɗin nan, da an hau Arfa in gari ya waye sai a gode wa Allah. Allah ya kira mutane sun zo sun samu hawan Arfa, yau Idi ne. To duk ma duk duniya kowa ma wanda samu iko ya yanka dabba don ya karrama bakin Allah wanda suka sauka jiya daga Arfa. Shi ne ake yin idin sallan lahiya. Shehu ya ce duk waɗannan haka ne, amma ai idin samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowane idi. Saboda haka ake girmama wanda suke son Annabi, suna yin maulidi don son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق وجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. قل أرأيتم، ka tambaye su ya Rasulullah kafiran Makka, ma anzala lakum min rizqin, arzikin da Allah ya saukar muku, ya saukar da ruwa, ya tsira muku da abinci, ya raya muku dabbobinku, mata'an lakum wa li an'amikum, arzikin da ya baku, faja'altum min haraman wa halalan, sai kuka kagi haram da halal a cikin dukiyar da Allah ya baku. Qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah. Sun haramta abubuwan da Allah ya arzuta su, sun yi Allah ƙarya. Allah kam ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ha. Allah bai faɗi wata akuya da aka haramta sunanta kaza ba, ko wani raƙumi sunansa kaza ba, ko wata tinkiya sunanta kaza ba. A'a, duk Allah bai haramta. Ku kuka sa musu wayannan sunayen, kuka haramta su, kuka ce waɗansu kuma halal ne, waɗansu kuma haram ne, ko wannan rabon Allah ne, wannan rabon dodo ne. To wannan duka ku kuka yi wa Allah ƙarya, Allah bai faɗa ba. In kuna so ku san menene Allah ya haramta, ku dawo ku ji wajen Annabi Muhammadu ya gaya muku. Ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum wa la taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa la taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, har zuwa ƙarshe.
Annabi a bakinsa ake jin halal da haram. Maganar ɗariƙa haramun ne ko kafirci, da Allah ne ya faɗa sai mu ji a Qur'ani. Hurrimat alaikum ɗariƙatu tijaniyatu wal qadiriyatu wa salatul fati. Ba zai faɗa ba ne? Inda shi ya haramta zai faɗa ko? Yadda ya ce hurrimat alaikum maitatu wad-damu wa lahmul khinzir ma ila li ghayri llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu ma kala sabu ila ma zakkaytum wa ma zubi ala nusubi. Ai zai faɗi hurrimat alaikum ɗariƙatu tijaniyatu wal qadiriyatu wa jawharatul kamal, amma bai faɗa ba. Yaftaruna Allah al-kadhiba wa aktharuhum la yaqilun. Duk abin da Allah ya haramta ya faɗe shi da sunansa, wanda bai faɗa ba annabi ya isar. Zaka ji haddasana wani an wani an wani an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala at-tariqatu tijaniyatu shirkun, at-tariqatu qadiriyatu kufrun. Ya faɗa? Bai faɗa ba. To bayan Allah bai haramta ba, annabi bai haramta, duk wanda ya zo ya haramta abin da Allah bai haramta ba, balle ma menene haramci? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wane ne ya ce ayi? Allah. Fa idza qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Sai bismillahir rahmanir rahim, wa ya ce ayi bismillah? Allah ne ya ce ikra bismi rabbika. Sai fatiha, Allah ne ya ce faqra ma tayassara min al-qur'ani. Sai istighfari, Allah ne ya ce wastaghfiru innahu kana tawwaban. Sai salatin annabi, Allah ne ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai la ilaha illa Allah ne ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Sai bin malami ya koya maka bautan Allah, Allah ne ya ce wattabi sabila man anaba ilayya. To ina kafirci cikin wannan ƙarya? Yi salizzalimin na badala. To wannan dai duk wanda ya ce kaza haramun ne Allah bai faɗa ba, kaza halal ne Allah bai faɗa ba, to lalle yayi wa Allah ƙarya. Wai wai in kai yanka saboda birthday ko saboda maulidi, wannan shirku ne. A'a, duk wannan ƙarya ne. Duk abin da kai yanka da bismillahi, in dai ba su irin su alade ne ba, halal ne sai ka ci. Ko bako ka yankawa, muna jin Annabi Ibrahim yana yankawa bakinsa bujumai ko halal ka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salamu faraga fa ja'a bi ijlin samin ko hanisi. To a daina yi wa Allah ƙarya. Abinda Allah ya haramta a bashi ya zama haram, abinda Allah ya halatta ya zama halal. Amma a daina haɗa mutane faɗa. Abinda baka sani ba ka tambayi wanda suka sani su gaya maka.
Allah أذن
Kuda Allah azina lakum, wai kaza halal kaza haram ɗin nan da kuke faɗa na wajen abinci ko na wajen dabbobi, Allah ne ya muku izinin ku yi haka? Am ala Allah taftarun, ko Allah kuke wa ƙarya, kaza haramun kaza halal? Allah yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala alkadhib innal ladhina yaftaruna ala alkadhiba la yuflihun. Allah ce bai yadda wani ya nuna wani abu ya ce haramun ko halal ba sai ya samo daga Qur'ani ko daga hadisi, kuma da sunan abin, ba raɗa masa suna za a yi ba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala alkadhib innal ladhina yaftaruna ala alkadhiba la yuflihun. Duk wanda ya haramta abin da Allah bai haramta ba yayi wa Allah ƙarya. Duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta yayi wa Allah ƙarya, kuma zai gamu da Allah.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Wai wannan da suke kaga wa Allah ƙarya, abin da bai faɗa ba su ce ya faɗa, abin da ya ce halal ne su ce haramun ne, abin da ya ce haramun ne su ce halal ne, su yi wa Allah ƙarya, me suke zato ne ran da za su gamu da Allah? Wa ma zannu alladhina yaftaruna Allah al-kadhiba yawm al-qiyamah, me suke zato ne masu yi wa Allah ƙarya ina ranar tashin kiyama? Inna Allah la zu fadlin ala nas. Abin da yasa Allah ya ƙyale su su ne wa Allah ƙarya, bai daina ba su iskan shaka ko ruwan sha ko arziki ko abinci ko zaman lafiya ba, a'a, falalarsa ce, falalarsa ce yake musu. Amma fa ranar kamu in ya kama to zai aji mugun kamu. Wa ma zannu allazina yaftuna ala al-kadhiba wal qiyama inna Allah sani Allah la zu fadlin ala nas, mai yawan falala ne ga mutane tunda bai kama su lokacin laifin su ba sai lokacin kamu yayi. Walakin aksarahum la yashkurun. Allah ya yi wa mutane falala, ya saukar musu da ruwa, Ya tsira musu da abinci da su da dabbobinsu, mata'an lakum wa li an'amikum. Ya ce ƙasar ma gabaki ɗaya ya yi ta don mu ƴan adam, wal arda wada'aha lil anami. To ya yi muku wannan, ya saukar muku da dabbobi, ga sunan naku ne, shi ya yi muku. To don me za ku yi masa ƙarya? Abin da bai ce haramun ba ku ce haramun ne, abin da ya ce ba halal ku ce halal ne. Saboda haka, walakin aksarahum la yashkuruna. Allah ya yi mutane falala, amma yawancin su ba sa godiya.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana gaya mana dukkan mu halittarsa gaba ɗaya mu mutane. Wa ma takunu fi sha'ani, baka zamowa cikin kowane lamari, kowane lamari kake ciki ina tare da kai. Wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin, wani sha'ani kake yi daban ko qur'ani kake karantawa, saboda girman qur'ani shi yasa aka ware shi daban, don shi ma sha'ani ne daga cikin sha'anonin da mutane suke aikatawa. Wa ma takunu fi sha'anin, duk abin da kake aikatawa, kowane lamari kake ciki, ka san fa kana tare da Allah. Wa ma tatlu minhu min qur'ani, cikin sha'anin abin da kake karantawa na qur'ani, wala ta'maluna min amalin, kowane aiki kake aikatawa, ka san fa ina tare da kai, inji Allah. Allah ne yake gaya mana. Wala ta'malu min amalin illa kunna alaikum shuhudan, duk abin da kake ina tare da kai, ina halarce da ni da kai. A wani wuri na ce wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi, na fi kusa da kai akan igiyar rayuwarka wanda take cikin wuyanka. A wani wuri yana ce wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, lokacin da marar lafiyanku ya zo mutuwa, na fi ku kusa da shi, sai dai ba za ku gani ba ne. To Allah inda mutum yake duka ina tare da Allah, in ji Allah. Duk inda kake kana tare da Allah, in ji Allah. Ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthar illa hum aina ma kanu. Duk inda mutane suke, ko mutum ɗaya ne ko biyu ne ko uku ko huɗu ko su nawa ne, suna tare da Allah duk inda suke. Cewa Ar-Rahmanu alal arshi tawi, saboda ɗaukakan sha'anin sama a cikin zuciyoyin halitta ake cewa Ubangiji ya daidaita bisa al'arshi, amma yana al'arshin kuma yana tare da kowa, yana tare da komi. Masu neman cewa bi ilmihi, in yana tare da kowa, yana tare da kowa bi ilmihi, da saninsa, a wannan ai takaitawa ne. Yaya Allah zai rabu da iliminsa? Iliminsa yana wani wuri, shi yana wani wuri, kamar mutum? A'a, Allah duk inda kake kana tare da shi, yana tare da kai, kuma ma'iyyar da har yanzu ba wanda ya sai gano ta. Tarayyan ɗin har yanzu ba wanda ya sai gano yaya abin yake, don abin ya shafi zatin Allah. Tarayya da abu, ko dai abin yana gabanka, ko yana bayanka, ko yana damanka, ko yana hauninka, ko yana samanka, ko yana ƙasanka, shine tarayya da abu. To wannan duk ya koru ga Allah, ya koru ga Allah, ya koru ga Allah. Ba a dangana masa wannan jihohin gaba ɗaya, an yi su ne domin mu da ba domin sa ba. Wa ma takunu min sha'anin wa ma tatlu min qur'anin wala ta'malu min amalin illa kunna alaykum shuhudan iz tufiduna fi. Duk lokacin da ka fada yin wani abu, ka san fa kana tare da Allah. To kenan ya kamata ka aikata mai kyau kana tare da Allah, ya fi ka aikata mummuna kana tare da Allah. Shaidun mutane su ganka kana mummuna abu ma ba kyau, balle manyan mutane, balle kuma Allah da kansa yana tare da kai kana aikata abin da ya hana.
To ka ji tsoron Allah, Allah yana kallon ka duk inda kake. In mai kyau kake aikatawa, in mummuna ma kana tare da Allah. Mun wuto cikin surar da muka wuto, Allah yana gaya mana, annabi ya gaya wa mutane kowa ya tashi ya tsaya ya yi masa aikin kirki. Duk inda kai aiki Allah yana kallon ka, annabi yana kallon ka, muminai ƴan uwanka suna kallon ka. Wa qul imanu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa ma tatlu min qur'anin ولا تعملون إلا كنا لكم شهودا استفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة. Babu abin da yake bacewa Allah ya ko ya manta, wa ma kana rabbuka nasiyan. Ba abin da yake bacewa Allah. Wai mala'ikun da yake sa suna rubutawa, ba suna rubutawa ne don ko za a manta ne ba, a'a, ba abin da Allah yake manta, komi abin da komai da komai na cikin saninsa. Kuma ya zuba an rabbika, ba abin da yake faɗuwa wato a mance, min misqali zarratin, ko abin da ya kasa ƙwayar komayya zarra tam, wato abin da ya fi kankanta duk a cikin halittar Allah, wanda da kyar ido yake ganin sa, shine zarra. In ba akwai hayaki a wuri ba, akwai window, akwai rana, ba za ka iya ganin su ba, amma akwai hayaki da window za ka suna yawo cikin wannan hasken. Ba abin da yake bacewa daga ilimin Allah min misqali zarratin, ko da zarra ko abin da ya kasa zarra, fil ardi wala fis sama'i, ko a sama ko a ƙasa, wala asghar min zalika, ko abin da ya kasa zarran din kankanta, wala akbar, ko kuma abin da ya fi zarra din girma, komi yana cikin ilimin Allah. Wala akbar illa fi kitabin mubin, kuma yana rubuce a cikin littafin Lauhul Mahfuz, kuma yana sane a wurin Allah, kuma yana rubuce a cikin littattafan mala'iku masu kiyaye mutane.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Fala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Allah yana jawo hankalinmu dai ya zama mun san duk inda muke muna tare da shi, saboda mu ji nauyin aikata mummunan abu tun da yana kallon mu duk inda muke. Idan muna yin haka zai mai da mu waliyansa, domin al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tara. Maqamul ihsani shine ƙurya a cikin maqamun musulunci, daga islam na farko sai iman na tsakiya sai ihsan na ƙarshe. Maqamin ihsan ka bauta wa Allah kaman kana ganin Allah. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Ka duba ko ina da ko ina, kudu da arewa, gabar da yamma, sama da ƙasa, har kai ka duba duk abin da ka duba zai nuna maka ayar Allah, kaɗaituwansa da ikonsa. Ala inna awliya Allahi, haka yake. Inna awliya Allah, sun dai waliyan Allah, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Babu tsoro gare su, babu bakin ciki. Tsoro akan abin da zai afku gaba, bakin ciki kuwa akan abin da ya afku ya wuce. To duk dai Allah ya ɗaukewa bayinsa waliyai, sun san abin da duk ya zo daga Allah yake, kuma abin da zai zo ɗin ma daga Allah yake. Saboda haka, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Su wane ne waliyan Allah? Allah sai yayi bayani, allazina amanu wa kanu yattaqun. Masu imani da tsoron Allah su ne waliyan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya akan wannan aya sai annabi yayi magana ya ce inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada yaghbiduhum al-anbiya wash-shuhada li shiddati qurbihim min al-haqq. Ya faɗi dogon hadisi. Allah yana da wasu bayansa a ranar lahira, annaba in sun gansu suna sha'awarsu, shahidai sun gansu suna sha'awarsu. Su ba annaba ba ne, ba shuhada ba ne, saboda kusacinsu da Allah suna da kujeru na lu'ulu'u, wato ba sa yin tsoro lokacin da mutane suke jin tsoro, ba sa bakin ciki lokacin da mutane suke bakin ciki. Ya ci gaba da yin bayaninsu. Sai wani balarabin ƙauye ya zo ya durƙusa gaban manzo Allah ce, ya Rasulullah, sifhum lana, ka sifanta mana su mana don mu san su. Yace hum min qaba'il shatta, mutane ne masu ƙabilu daban-daban, Yajtami'una ala zikrillahi, za su taru akan zikirin Allah. Ba zumuntar aihuwa take tara su ba, ba zumuntar kuɗi take tara su ba, zumunta ta soyayyan Allah take tara su. Su ne idan mutane sun ji tsoro domin suna da zumunta ta soyayya tsakaninsu da junansu. Innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'aluhum rahmanu wudda. Masu imani, masu kyakkyawan aiki, Allah zai samu soyayya da junansu, ga mutane suna son junansu fiye da uwa ɗaya uba ɗaya saboda son Allah. To su ne waliyan Allah wanda sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lahumul bushri fil hayatid dunya fil akhirah, wanda zai zo nan gaba za a yi musu albishir duniya da lahira. Albishirin su a duniya, me albishirin su a duniya ya Rasulullahi? Albishirin su ru'ya, wato mafarki mai kyau, yaraha aw tura lahu. Shi mutumin zai ga mafarki mai kyau ko wani ya gane masa mafarki mai kyau. Ya gani ke ka, jiya na yi kyakkyawan mafarki, wallahi na sai na ga gani na ga annabi cikin mafarki. To la hakika an masa albishir. Ko wani ya masa, jiya na ga annabi na ganka tare da shi, to an maka mafarki mai kyau, an maka albishir kenan. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gan shi a mafarki ya gan shi, shedan baya tasawuri da shi. Saboda haka albishir ake wa mutane na ganin annabi. In ka ga kayan farki ka ga annabi, an maka albishir. Idan wani ya ce ya yi mafarki ya ga annabi ya ganka wajen annabi, nan ma an maka albishir. Mutane su dage a gyara zuciya don a samu ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubuna. Wato abin da yasa zuciyoyi ba sa ganin irin wannan lamari, abubuwan da suka aikata ne ya taru akan zuciyar ya bata madubin zuciyar ba ta gani. Madubin zuciyar ya riga ya bata wani miyagun aiki da aka zuba akan madubin baya gani. A gyara madubin zuciya da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da karatun Qur'ani. Annabi ya ce li kulli shay'in saqalatun wa saqalatul qalbi zikrullah. Kowane abu yana da magoginsa da ake goge shi da shi yayi kyau. Magogin haƙori daban, sonfefa magogin wani abu daban, magogin kayan guga, kayan wanki, kowanne ne, mota ana goge ta, komai yana da magoginsa da ake goge shi shi yayi kyau. Magogin zuciya zikirin Allah, in ji manzon Allah. Wa saqalatul qalbi zikrullah. Amma in an raba ka da zikiri to an raba ka da Allah. In an hada ka zikiri to an raba ka da shedan, an hada ka da Allah. Domin Allah ya ce ana jalisu man zakarani, duk wanda yake mini zikiri ina tare da shi. Shi ko zikiri komai zikiri ne, la ilaha illallah zikiri ne, karanta qul huwallahu zikiri ne, subhanallah walhamdulillah zikiri ne, salati annabi zikiri ne, istighfari zikiri ne, karatun Qur'ani kowane iri zikiri ne. Amma malamai suka ce fa hiya afdalu wujuhi zikiri fashghal biha al-umra tafuz biz-zukhri. Amma babban zikirin da ba kamar sa shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Domin in zaka musulunta duk abin da ka kawo Allah ba zai karɓe ka ya saka cikin musulunci ba sai ka kawo wannan kalma. Sai ka kawo ta ne a buɗe maka musulunci ka shiga, amma duk karatun da ka kawo ba za a karɓe ka ba sai ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A riƙe wannan kalmar, a riƙe wannan kalmar, a samu babban rabo.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا في الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سوى نيني وليان الله الذين آمنوا وكانوا يتقون, wanda suka yi imani suka ji tsoron Allah. Shi yasa Allah yake gadar musu da karama. Kudura Allah ce tana wajensa, sunanta kudura. In ya miƙo ta wajen annabi da annabawa sai a rage a sa mata sunan mu'ujiza. Kudura ce wato gagarau. Daga nan ko in an dawo wajen waliyai sai a maida abun karama. Amma duk kudura Allah ce da mu'jiza manzon Allah suke aiki a maida su karama. Ya ishe ka nan ƙasar Shehu Dan Fodiyo radiyallahu anhu da ɗansa Muhammad Bello da ƙaninsa Abdullahi da suka yi tajdidi suka ba da tutoci aka je aka rarraba aka yi garuruka daban-daban. Yanzu abin ya zama jikokin jikokin jikokinsu ne fa. Amma kowane shugaban ƙasa in ya je garin ɗayansu sai ce zai kai gaisuwan girma wajen mai martaba sarki, amma baya kaiwa gaisuwan girma wajen tsohon shugaban ƙasa yana garin kuwa.
Tsohon gwamna, tsohon minista suna garin kuwa, kuma tare da cewa su sarakuna an mai da su ƙarƙashin local government, har yanzu karama Ɗan Fodiyo tana nan tana bin su tare da tsohon zamani, da cewa yadda suke a yanzu ba haka kakanninsu suke ba. Duk da haka da tun sun gaji kakanninsu, suna cikin karamar Ɗan Fodiyo har yanzu. Zamani ya yi, ya yi, ya kasa rushewa saboda karama. To wannan ko mutum bai san wata karama ba, wannan kadai ta ishe shi. Inda mutum ya zama jikan Ɗan Fodiyo, komi karatunka, komi kudinka, komi sarautarka, in an naɗa shi sarkin musulmi, to sunansa sarkin musulmi. Haka kuma wuraren da almajiran suka gada, in ka je Bauchi, duk wanda ka samu Sarkin Bauchi to Yakubu ne, Yakubu Bauchi ne wanda yake almajirin Ɗan Fodiyo, shi ya gada. In ka je Gombe, Buba Yero ne. Haka kowane gari ka je. Saboda haka wannan kurun ya ishe ka san karama abu ne daga Allah, tana nan kuwa, alhamdulillah. Allazina amanu wa kanu yattaqun, masu imani da tsoron Allah su ne waliyai. To saboda haka mu yawanta imani, mu yawanta tsoron Allah, don Allah ya ba mu wani abu daga cikin walittakar waliyai din. Kamun mu mutu sai kaga mun zama waliyai din, insha Allah, in dai mun yi yadda Allah ya ce, imani da tsoron Allah. Lahumul bushra fil hayatid dunya fil akhirah. Tun daga duniya za a yi musu albishir, su yi ta yin kyawawan mafarki. Manzo Allah ce kyakkyawan mafarki in an kasa annabci kashi 46, to kashi ɗaya ne kyakkyawan mafarki din. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama annabcinsa ya yi shi a cikin shekara 23, Makka shekara 13, Madina shekara 10, uku, shekara 23 kenan. To a lokacin da aka saukar masa da Qur'ani cikin watan Ramadana, shi annabi ne mursali, ga littafi an saukar masa, amma an ajiye a sama ta ɗaya. Sai da aka yi wata 6 kamun a zo a ce masa ikra, ga littafi ya iso hannunka, daga yau ka isar da shi. Wata 6 ne tsakani, shine Shawwal, Zulqida, Zulhajji, Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Watan da aka haife shine watan da aka bashi wannan Qur'anin bayan an bashi yau wata 6 kenan. Yace to duk lamarin da yake a wannan lokaci a cikin mafarki yake ganin komai da komai. Kenan in an kasa 23 sau biyu shine wata 6, shine rabin shekara. To sai a samu kashi ɗaya daga cikin kashi 46 na annabci, juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya fil akhirah la tabdila li kalimatillah, babu canji a cikin kalmomin Allah. Zalika samun walittaka huwa al-fawzul azim, Allah ya ba mu.
Amin. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Na masu karɓan dariƙa, masu karɓan dariƙa da Allah ya kawo sallah ya ce dole kitabun mawqutan, da ya kawo azumi ya ce dole kutiba alaikum siyamu, amma da ya kawo dariƙa, dariƙun waliyai, ba haka ya ce ba. Ya ta kuɗaita da wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna, wazkuru isma rabbika bukratan wa asilan, ya ayyuhal ladhina zkurullaha zikran kasiran wasabbihu bukratan wa asilan, wa nuri bil mudwi wal asali, wa nuri bil ashi wal ibkari. Faɗaitarwa yake, ai ta zikiri da yawa safe da yamma, ai ta zikiri mai yawa ba lissafi. Sai ya ce inna hazihi tazkira, wannan wa'azi nake muku, faman sha'a attakhadha ila rabbi sabila. Sannan wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah Ubangiji, hanyar istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, shine dariƙa. Idan mutum ya shiga ba zai bari ba, domin ɗaukar alƙawari ne na nuzuri. Man nazara yudi Allah fa yudi, man nazara yasi Allah fala yasi. Wa hu bil ahdi al kana mas'ula. Mutum ya shiga ba zai fita ba. Ba za a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da kowace ɗariƙa ba, duk ɗariƙun waliyai gaskiya ne, 313 magadan shari'a 313. Amma ba haɗa Tijjaniya da wata, kuma ba a zuwa ziyarar wani waliyi wanda ba cikin ɗariƙar Tijjaniya. Duk waliyai muna ganin girman su, amma ziyara bara ce, ba za mu fita daga gidan Shehu Tijjani da ƙoƙon muna zuwa gidajen waliyai muna bara ba. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, don an ce ɗariƙar kar a ba kowa sai musulmi, wanda ba san inda yake sallah ba a san wani iri ne ba, saboda kulawa da sallah kuma da yin ta cikin jama'a, sai dai yin jama'a ba su samu ba, kai kai kaɗai. Girmama iyaye da ba su da yi musu biyayya. Alqur'ani na kiran mutumin da yake wulakantar da iyayensa jabbaran shaqiyyan, jabbaran asiyya. Sannan kuma jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, in ka samu abokan yi, in baka samu kai kai kadai, kuma ba a shanta ba. Kun ji kun ɗauka, to na ba ku ɗari ga Shehu Tijjani. Na ba ku ɗari ga Shehu Tijjani.
Je ku tambayi wanda zai koya muku waskuri rabbika bukratan wa asila ne, a gaya muku yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a da sharadin jauhara.
ولا يحزنك قولهم.
Wala yuzinka qawluhum innal izzata lillahi jami'an. Ya rasulullahi, maganganun da kafirai suke gaya maka, kar ka damu da maganganun su cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Wannan qur'ani me yasa za a saukar da shi wajen marayan Abu Dalibi, ga manyan mutane su Urwatu bin Mas'udin, su Walid bin Mughira, wannan irin maganganu dukkan su dame ka ya rasulullahi. Wala yuzinka innal izzata lillahi jami'an. Girma duk gabaki ɗaya na Allah ne, duk girma gabaki ɗaya na Allah ne. Amma Allah ya ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allah shine mai dukkan girma, daga girmansa sai girmanka ya rasulullah, sai girman waɗanda suka imani da kai. Karka damu da maganganun kafirai ya rasulullah. Huwa samiul alim, Allah shine mai ji mai masani.
Alhamdulillah, sai tambayoyi.
An gama kenan.
Zuwa ga maulanmu, Allah ya kara maka lafiya da ɗaukaka. Mai tambaya na cewa akwai wasu mutane suna tura ma masu asset lamban account su na banki, cewa su tura musu banki a cikin wannan account din, su tura musu zakka a cikin wannan account din, suna son za su ɗauki wannan zakka su yi gyaran makabartu da shi. Shine mai tambayan ke tambaya cewa yaya wannan zakkan yake?
To ai an faɗi wanda za a ba su zakka, ai mutum takwas ne. Ba sunan makaranta a ciki, ba sunan masallaci a ciki, ba sunan akawun a ciki. Lil fuqara'i wal masakini wal amilina alayha wal mu'allafati qulubuhum fir riqabi wal gharimi fi sabilillahi fi faridatan min Allah. Allah da kansa ya yanka wannan zakka ya ba kowa, bai shigar da waɗannan ba. Ba sunan masallaci, ba sunan. Idan mutum ya fidda zakka ya gina masallaci, zakka ba ta yi ba. Gina masallaci ba farilla ba ne, farlu kifayatin ne, ba farlu ainin ba ne. Zakka ko farlu ainin ne. In mutum ya fidda zakka ya gina makaranta ta islamiyya, zakkar dai ba ta yi ba, makarantar ta yi amma zakkar ba ta yi ba. Domin gina makarantar islamiyya ba farlu ainin ba ne, farlu kifayatin ne.
Aka makalla, sai tambaya ta biyu. Wai mutum ne aka ba shi dukiyar marayu kamin su girma, sai ya cinye dukiyar. Bayan sun girma sai ya same su, ya roke su gafara, suka gafarta mishi. Shin wai gafaran yayi? Bayan ya cinye musu
Abin da ya ci dai ya ci wuta. Innal ladina yakuluna amwalal yatami zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda ya ci dukiyar maraya a zalunci ya ci ta, to ya ci wuta ne, kuma da sannu in ya mutu zai shiga wuta. Cewa ya yi musu wayo ya cinye musu dukiya, sun girma, an gaya musu bakin iyakar dukiyar da ubansu ya bari, amma babu ko naira yanzu, ga wanda ya cinye ya zo ya ce su yi masa gafara, su yi masa gafara. To wannan ganin daman su, in sun masa gafaran Allah ya ga dama yi masa gafara, in ba su yi masa ba kuma zai shiga wuta.
Na'am. Akan kalla, sai tambaya ta uku. A mai tambaya na cewa shine da mahaifiyarsa ta hana shi sayan wannan handset tun tana rayu. To yanzu kuma Allah ya sa ta rasu. Shin yana da dama ya saya a yanzu tun da ba ta Na, eh, na magana.
Handset? Da ta hana masa kar ya sai handset, menene laifin handset ta gaya masa? Domin saboda ba haƙƙinta ba ne ta bibi rayuwarsa, ba ita za ta nuna masa rigar da zai sa ba, ba ita za ta nuna masa abincin da zai ci ba, ba ita za ta nuna masa irin motar da zai hau ba.
Na'am. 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 Na'am.
Don me za ta nema masa? Ba haƙƙinta ba ne.
Na'am. Na'am, sai Basiru Jega ina neman shi makaninsa addu'a, ya samu zautuwa, Allah ya bashi lafiya.
Da marasa lafiya mu duk Allah ya ba su lafiya.
Sai wani bawan Allah ya kawo Qur'ani, ya ce yana son a yi mishi addu'a da waɗanda ina cikin waɗanda suka samu hasari a maulidin da aka tafi a Kaulaha.
Allah ya yi musu.
Amin, amin, amin.
Allah ya yi musu.
Sauran kuma alhamdulillah.
Ya yi musu.
Amin. Akan Allah shi kenan, sai addu'a.
To Allah ya ji kanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayayyu da matattu. Allah biya bukatunmu, Allah biya bukatun masu neman addu'a wurinmu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Masu taimakon mu Allah ya taimake su, masu neman karya mu Allah ya karya su. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya taimaki gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya ƙarfafa musulunci, Allah ya ƙarfafa musulmi, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da addini mu a ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana Najeriya mu. Allah ya kauda dukkan fitinu. Allah ya sa mu zauna lafiya, ya saukar da albarka.
Allah ba mu damana mai albarka. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane masu zuwa da masu koma, kowanne Allah kawo shi lafiya kuma da shi lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah.
Fatiha da salatul Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.